Assalamu alaikum 'yan uwa, zai magana ɗaya zuwa biyu. Ta farko ita ce, wallahi wadda ni ga wa'ansu jagorori na addinin Musulunci, musamman ƙasar Najeriya, suka ɗauko wagga magana ta Ibrahim Traore suke yin ta akan mimbari dare da rana. Na so a ce haka za su yi tsaye san mimbari su haɗa ma Tinubu irin matsalolin arewacin Najeriya, su haɗa mashi da ake sata ɗiyan mutane da matan mutane da ake kisan su, aka hana arewacin Najeriya noma, aka gurɓatar da tattalin arzikin arewacin Najeriya. Na so a ce wagga magana ce za su yi tsaye a kai dare da rana, sa'annan su zabar da talakawa, su nuna musu cewa ku zaɓi tantanci, kada ku sai da ƙuri'a ku akan taliya ko akan wani abu. Na so a ce wanga shine kiran da ya kamata a ce a daidai wagga gaba ta cewa zaɓe ya kusa, a riƙe kukan al'umma arewa a kai shurin shugabanni, saboda wallahi summa tallahi malamanmu suna da ƙarhin da ba wani ɗan siyasa da ke da shi. Sai gashi aka maido magana ta Ibrahim Traore wa akan wata ƙasa wadda waɗannan maganganun babu abin da za su canza ba. Ɗaya kenan. Na biyu, na ce inda a ce in su da so samu ne su shiga jirgi su je su nemi alfurma a hiddo wannan bawan Allah da aka riƙe. Kun ga maganganu biyu su suka dace a ce malamanmu su riƙe, sun yi tsaye a kansu, su hiddo matsalolin arewa su haɗa ma shugabannin Najeriya da duk wani jagora da ke da ruwa da tsaki dangance da magana ta tsaro arewacin Najeriya, da kuma tashi su yi tattaki har su isa Burkina Faso, su haɗu da shugaban Burkina Faso, nemi alfarma a sako wannan bawa Allah. Wallahi wanga maganganun biyu idan aka yi su an wuce wurin, amma ba a maida magana guda topic topic in yau da kullum orke ga matsaloli nan a cikin ƙasa wanda ya kamata a ce an hito an haɗa ma shugabanni, an kira ga shugabanni su kawo gyara, a tsaya ana mai. 'Yan uwana, ina watan duk inda harshen Hausa yake zuwa, idan ka ci karo da wanga bidiyon, ka yi ƙoƙari ka saurari bidiyon ga tun harko har ƙarshe don ka gane gaskiya, ka raba kanka da rudani. Jama'a, zan yi fashin baki akan shari'ar da ake magana inda ake cewa shugaban ƙasar Burkina Faso ya yi suka. Kafin nan shine, a matsayinmu na musulmi nan kusa kusa Afirka, a hiddo mini gwamnati guda mai aiki da shari'a addinin Musulunci. A hiddo mini gwamnati guda mai shari'a ta sa kotu ta dinga yin shari'a rashin koyarwa ta addinin Musulunci. A hiddo mini ƙasa guda, babu ita. To mu gane shari'a biyu ce. Shugaban ƙasa Ibrahim Traore a lokacin da ya magana, ce mashi aka yi ai akwai ma'adadin matasa kaza sun tafi su yi karatu, kuma suka binciko kusan mutum 1000. Aka ce mishi sun tafi su koyo shari'a. Shi a irin tunanin shi a nashi gani, shin shari'a in suka koyo ta miye za su zo su yi a cikin ƙasa? A tunanin shi gani yake to sun koyo shari'a, bari su zo su ma su shiga kotu su yi wannan shari'a wadda suka koyo. Tunanin shi kenan. Amma ya san sai akwai shari'a ta addinin Musulunci wadda ita ce ta koya mana sallah, ta koya mana ibadan mu, ta koya mana ya zamu bambance hori da baki, ya zamu bambance haramun da halalu. Wannan shari'a ba ita ya taba ba. Shi a iya tunanin shi da kuma abinda wato aka ce mishi sun tafi ne su koyo shari'a su zo cikin ƙasar Burkina Faso kuma su aiwatar da ita. Yau gwamnati idan aka ce mata a wa sun tafi su koyo shari'a su zo cikin ƙasa, kenan menene? Su koyo shari'a su zo cikin ƙasa, a ɗauke su wato alƙalai cikin kotu da sauransu, su dinga aiwatar da wannan shari'a. Alhali Burkina Faso ba ƙasar musulmi kaɗai bace ba, akwai Kiristoci, akwai wadawa dawa dawa. Da haka ita gwamnati tana aiki akan shari'a ta ne bisa gami kundin tsari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan magana da Ibrahim Traore ya yi wajen cewa da wanda aka ce da shi kan a koya mai shari'a wato ta Musulunci, inda da gaske ake yi, kuma ya ce bai hana ba ce, amma su tabbatar da cewa wanda aka ta koya ma shari'a cewa da su an koyo musu wani zamanto technology, wani ilimi kuma wanda zai kuma shi ma shi sa su dogara da rayuwa kuma da 'ya'yansu, saboda mutanen wajen 800 aka kwasa aka da su. Me yana sa Ibrahim Traore ya ka kwanton cewa ba shari'a zamanto aka ta koya wa mutanen nan ba, har ka aƙida ta mummuna da ke har ta'addanci shi ke tunani an ka ta koya mai ƙasar shi? Saboda ce wannan fitar da aka yi mutanen an yi shi ne da ɓoye. To duk abin da ke akwai gaskiya a ciki, me yasa zamanto ba za a yi hili kowa ya sani ba? Nan ne ya tambaya take. Ibrahim Traore na farko dai musulmi ne. Inda wai Kirista ne da shi a ce ga Kirista can a cikin Burkina yana Son ya zamanto shahana mai zamanto musulmi shakata a cikin garinsu. To musulmi ne. Burkina Faso ƙasa ce zamanto da Kiristoci suna da yawa, musulmai suna da yawa, kusan za su yi raba daidai da musulmai a cikin ƙasar. Kun ga kenan ba ƙasar musulmai ba ce a 100%. Da farko mu da muke ikirarin cewa malamanmu masu magana da harshen Hausa da ke inkari akan Ibrahim Traore, kai malamin da ya zamanto kake magana akai, kai a garin ka shari'a ake yi? Nan ne ayat tambaya take. Surtout na ga yawancin malaman Najeriya su suka ɗauko abu suka canza maka su kuma masu magana da harshen Hausa. Kullum aka yi magana su za su ce ga inda matsalar take. Shi malamin mai magana da harshen Hausa da cewa su sun ɗauka addinin da cewa su an saukan masaukan san mashi. Magana da Ibrahim Traore yayi, wayan ga 800 na Burkina ba garin ku suka zo wurin koyon shari'a ba. A Makka, a wanga a ƙasar Laraba kike gani, a Saudiya na suka tafi ko ina ne can suke. Kuma abin da Ibrahim Traore ya ce, ai Laraba sun sha. To me yasa su Laraba ba su to su ma Ibrahim Traore raddi su sha kwandin na addini ba in su da gaskiya? Kai baki, kai ne adda bakin magana, kai da kai kowa sanin karatu da sanin hadisai. Allah shi Albani Zaria, Allah ban yi masa rahama, inda ya ce a kaf, ya ce a Afirka babu wanda ya san da cewa su a Najeriya su ta masu su da ilimi, babu wanda ya san mecece shari'a, kuma babu wanda ke aiki da ita, wato babu mai aiki da ita. Malamanmu suna wasu addini iya bakin su ne kawai. Wallahi mu tsoron Allah. A yau a Afirka idan zaka magana zamanto akan addini, to mutane ba za su yi ma su tai su yi ma zamanto su tambaye ka me hujjar ka na cewa wannan abu. To suna condemning in kana, suna gama ka da cewa Allah shi maganin ka da mi sauransu da mi abin yau nan ke hita, abin nan ke shigowa. Ibrahim Traore ya magana kan cewa wannan abu bai da Saudiya ba, kuma bai da wani 800 ta ba, saboda me? A kwanakin baya Saudiya ta so ta yi masallaci 1000. Ibrahim Traore ce suna da yawan masallatai. Ya ce a addinince yawan masallatai a karci ma ba halal ba, haka addini ce ba. Ce aka ce ku ɗunguma duk inda surtu ake jin kiran sallar ku yana karɓa a wajen kiran sallar wasu, to bai dace ku rarraba masallaci ba, ku yi tare aka ce. Warka'u ma'ar raki'in. To ya ce ba sa buƙatar masallacin ne, suna da masallacin ne da yawan da ya zamanto da cewa za su ma rage su inda hali, saboda ana so haɗin kan al'umma ne ba raba su ba. Ya ce wannan kuɗin da za a musu wannan makaranta, ya ce a tahi a koya musu zamanto ayyukan da za su dogara kansu da wannan kuɗi ne. Laraba sun to su taimake su ne da ya zamanto da yi musu asibiti. To yau a malam Bahaushe idan wani ya ce ma zai biya san ma Makka, kana cikin yunwa da matsala da ahalinka, shi na malam Bahaushe zai iya ciya da cewa wai shi a biya san mai Makka. To kuma inda zamanto ce ya diba ya auna da zamanto da hankali da rayuwa, kai da kake cikin yunwa da matsala da ya zamanto ƙalubale na rayuwa, kuɗin nan za a biya sama maka da cewa example na nake muku, wanda baka abincin ka kace kamar ya zamanto cewa ne. Example kuma na biyu da zan baku, a matsayin malam Bahaushe, idan aka ce zamanto wai mutum aka ce ka gina asibiti da masallaci, me za ka gina wanda zamanto ka tamma ka samu lada a wurin Ubangiji? Amma malam Bahaushe cewa shi ka masallaci zai gina. Kurtan me? Duk inda ya zamanto adda masallatai ba buƙatar gina masallaci, asibiti ake nema. Wannan asibitin shi ya yi lada fiye da ka gina wannan masallaci. Amma idan malam Bahaushe kai wannan kwando ne, shi ma shi kafin. Addinin da kuke gani addini ne na masu hankali, masu ilimi da masu hangen nesa. Yau 'yan Saudi Arabia nan, technology da suke da ke gare su suke ci gaba, ba za su so su kashi a Afirka ba. Ku dai ku tambaya technology da gare su ya zamanto wurin karatun da gare su na fasaha ta ga da suke karanta sa 'ya'yansu karatu da addini ko da na zamani. Me yasa ba za su zaka wannan Afirka su wannan abu? Saboda ba sa son ci gaban ku. Kullum su ne zamanto sun ruwaito mana hadisi kaza daga kaza, sun ruwaito mana kaza daga kaza. Allah uban ya datar da mu, kuma Allah ya sa wanda ma ba su gane gaskiya su gane gaskiya. Menene addini, menene musulunci?